To haka sai mu zo nan makarantar gabarin mu wuni. Tun muka yi sallah asuba, akwai karatun da ake yi a gidan a masallaci. In aka yi karatu, to naka da an idar za a to mu za mu zo makaranta mu yi shara, sai an cire tabarmi sama da ƙasa. Yi shara, in aka yi shara, zamani irin na da, sai mu gama sharan nan mu yi komai, sai ka ga 8 ba ta yi ba.
Ya Allah.
Sai mun zauna mun jira sannan ɗalibai su zo, sannan a ɗora karatu da mu. Sai muna ɗalibai sun zo, to sannan za a zo a zauna a ɗan samu abin da aka samu a samu a karin kumallo.
A karin kumallo kenan.
To da aka yi karin kumallo, wasa farin girki, za a ci gaba da karatu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa a duk inda kuke kallon mu ko sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musamman ga yan uwanmu da ke bibiyan mu a channel ɗinmu ko in ce tashan mu da ke YouTube mai suna AD Plus Hausa, da kuma yan uwa masu bibiyan mu da sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify Podcast da makamantansu. Sannan kuma da 'yan uwa masu bibiyan mu har ila yau a kafafe ko in ce dandalin sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, TikTok da sauransu. Ba zaman ce da 'yan uwa da ke kallon mu ba a tasha mai albarka ta Africa TV3 da kuma masu sauraron mu a akwatin rediyon su a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Duka baki ɗayan ku ina mai ƙara salama a gare ku, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a shirin Alaramma Podcast. Kamar da kuka sani, shirin Alaramma Podcast yakan zo muku ko in ce kan shigo da bayan Allah makaranta Alƙur'ani waɗanda suka taso ko kuma suka ƙare rayuwansu, musamman a matakin farko da muke gayyato waɗanda matsayin iyaye ne ko kakanni a cikin wannan tafiya na Alƙur'ani mai girma da shirin podcast ɗin shi kan shi, da kuma matsakaita waɗanda yayyinmu ne waɗanda suke 'ya'ya ga waɗancan magabata namu gabaki ɗaya. Sannan kuma a kashi na uku na baƙin kuma yakan gayyato ire-ire na ko kuma sa'o'i na balma yayyina, amma ba na can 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 ba, ko kuma in ce ƙananan ƙannenmu, duk da ba a diba ƙarancin shekaru in aka yi magana na kyauta da baiwa na haddan Alƙur'ani mai girma a wannan rayuwarmu na nan duniya har zuwa lahira. Kafin nan ina ga bari ku taya ni lale marhabin da babban baƙonmu a Alaramma, makarancin Alƙur'ani kuma malami kuma jagora a wannan tafiya, inda Allah subhanahu wataala ya albarkace shi da tafiya. Ba kuwa ba ne face ya Alaramma Ahmad Tijjani Lawan Bako Mai Shinku, wanda aka fi sani da Malam Tijjani. Akramakallahu, barka da shigowa.
Malam Usman, assalamu alaikum da kai da masu sauraron mu gaba ɗaya.
Wa alaikum salam.
Sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Na san masu kallon sauraron mu da zaran sun gan shi za su ji sunaye da yawa. To wanda aka fi sani da Malam Tijjani. Ina ga wanda suka kunnuwansu da suke sauraro shahara da wannan sunan Malam dai shine da ya shigo wannan shiri. Akramakallah, ga ka a shirin Alaramma Podcast.
Alhamdulillah.
Ina ga da ka ji wannan shiri, ina ga me za ka bayyana mana kafin mu shiga gaban da ya kamata mu fara tattaunawa?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi da na fara sauraron wannan shiri, na ji daɗi sosai.
Ya salam.
Saboda Allah ya sani ina son in ga duk abin da zai zama cewa Alƙur'ani ya ɗaukaka.
Ya salam.
Dama ɗaukakakke ne.
Kwarai da gaske.
To amma su mutanen yau suna ɗaukar cewa yawanci suna ɗaukar cewa wanda aka ce Alaramma har wani suna ake faɗa masa a ce gardi.
Kwarai da gaske.
To duk ana ganin kamar wani mutum ne wanda yake ba wai irin tsawon kamar a ce yanzu mutum ai dakta ne, profesa ne, sai ga ana
Ana girmama shi a azzama abin ƙwarai.
amma wannan Shi ne yake ɗauke da sirrin Alƙur'ani.
Ya salam.
Sai kuma ka ga ana to don haka da na ga wannan shiri, wallahi na ji daɗi sosai.
Masha Allah.
Musamman jiya da na zo na ga yadda gidan rediyon gidan wannan TV yake da abubuwan da aka an yi gidan rediyo ga ci gaba.
TV da rediyon duka. Ya salam.
Wallahi baka ga ji daɗin da na ji ba.
Allahu Akbar.
Saboda shi Alƙur'ani so ake yi kullum ya zama cewa shi ne maɗaukaki. Dama maɗaukaki ne a gurin Allah. To amma a duniyance ya zama shi ma ya samu wata miza, ya samu wani shi ma Abu da za a ci shi ma a zamanance.
Kwarai da ya fita daban.
A ce gashi yawwa ya fita daban. Wallahi na yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske. Ya salam, masha Allah.
Musamman da na ji cewa aka ce gashi kun ware wani shiri na Alƙur'ani.
Shiri. Ya salam.
Ga kuma tashar kuma da take ita Ƙur'ani take bayarwa zalla.
Kwarai da gaske, Qur'ani zalla. Kwarai da gaske.
To wannan abin farin ciki ne.
Awa 24. Masha Allah.
Wallahi na kwana da farin ciki ƙwarai da gaske wallahi.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya datar da mu.
Na san daga jin wannan bayani masu kallon mu da sauraron mu za su san ko za su fahimci cewa kaman basarake ne misali ya shigo wani gu ko kuma ya ga an mishi mu'amala da take tuna mishi sarauta ko take nuna mishi wannan abin, dole zai ji wannan abin ya taso da abin da ya kama da haka. Hakan yasa zan garzaya arma, ya kamata mu san tarihin rayuwa. Wane ne Malam Tijjani?
To ‘yan uwa, kamar yadda na ƙara na faɗa da farko, zan ƙara yin sallama ta biyu.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To ni dai sunana Ahmad, wanda aka fi sani na da Tijjani. Yawwa, an haife ni a unguwar da ake cewa Adakawa, amma yanzu an fi saninta da cewa unguwar Gwammaja.
Ya salam.
Walidina a nan yake, na haka a nan aka haife ni. To kuma alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Magabatan mu Allah ya saka musu da alkhairi.
Allahumma amin.
An haife mu a nan, na haka mun taso mun fara yin makaranta ta inda ake cewa ta babbaƙu da farfaru. Akwai wani malami a nan ƙarshen layin gidanmu, Allah ya ji kansa. Ana ce mishi Malam Katara.
Allahumma amin.
To haka a gurinsa muka fara farfaru da babbaƙu. To daga nan walidin namu suna da alaƙa da makarantar Sheikh Malam Manzo Arzai.
Ya salam.
Na haka ya ɗauke mu ya kai mu makarantar Arzai. A nan muka fara yin karatun Alƙur'ani bayan mun yi babbaƙu a can da farfaru. To muka zo makarantar Arzai muka fara koyan karatun Alƙur'ani.
Ya salam.
To muka dinga yi a nan makarantar Arzi. Ana nan, ana nan, ana nan. Da haka cikin ikon Allah sai kuma aka ƙara ɗaukan mu sai aka kai mu makarantar da ake cewa Gwadabe Mai Tasa.
Ya salam.
Tana nan a unguwar 'yan Mai Shinkafi har yanzu tana nan. To don haka a nan muka ci gaba da yin karatun Alƙur'anin nan. To muna yin karatun Alƙur'ani, to ba mu sauka a can ba. To akwai shi wanda yake shugaban makarantar. To kamar yana muna da alaƙa da shi. Yana auren yayanmu, ana ce mishi Malam Ridwan.
Allah sarki.
Allah ya ji kansa, shi ma ya rasu.
Allahumma amin.
To don haka daga can makarantar Gwadabe Mai Tasa, shi ma sai Allah ya kawo mishi ya yi tunanin cewa shi ma ya kamata ya buɗe makarantarsa. Sai ya dawo nan cikin makarantar lungun da ake cewa lungun babban malami na Madabu.
Ya salam.
To dama kuma ɗa ne ga zuri'a gidan babban malami. To sai ya zo nan, mu ne ɗaliban farko na Khulafa'ur Rashidin Ridwan Ibrahim babban malami Madabu.
Ya Allah. Masha Allah.
Mu muka zo muka fara, don bana mantawa lokacin da muka zo ba mu fi mu 20 ko 10 ba. Don ita ba makaranta ce ginanniya ba. A soron gidansa da sitting room ɗinsa. Wallahi mu da ya fara mana a saman gidansa, a falonsa ya fara zaunar da mu yake karanta. Har yanzu idan aka zo ana karanta ƙawa'idi, ina tuno inda yake mana wajibul lillahi, wallahi ina tunowa yanda ya fare mana, Allah ya ji kansa.
Ya Allah. Ya salam. Allah sarki.
Wallahi muka fara, to a nan fa aka fara sa ɗan ba sosai na karatun Alƙur'ani.
Allahumma amin.
A wannan makarantar ba za mu manta da ita ba, saboda a nan muka zauna muka karatu sosai har Allah ya kawo muka yi sauka Alƙur'ani.
Allahu akbar. Masha Allah.
Muka yi sauka Alƙur'ani aka yaye mu. To a ita makarantar tana da wani tsari wanda a kanmu aka fara. Duk lokacin da aka yaye ɗalibai, to in Allah ya taimaka saboda sun samu background mai kyau. To na haka sai ka ga in ta juya shekara da ta zo sai su zama kuma su ne malaman makarantar.
Wannan Allahu akbar.
To na haka haka muka zauna, muka sauka. Bayan an yi mana bikin sauka kuma sai muka zo aka ba mu aji. Da haka daga nan muka ci gaba, mun daɗe a nan muna ta jujjuyawa irin dai abin da Allah ya yassare na cewa yadda aka ba da gudunmawa kan Alƙur'ani. To haka muka zauna muka dinga karantarwa, don har yanzu da yawa ina haɗuwa da mutane, ina haɗuwa da bayin Allah, sai mutum ku gaisa, "Malam, baka gane ni ba, ɗaliban ka ne a makarantar Madabo." Wallahi da yawa za ka haɗu da mutane sai su ce maka haka.
Allahu akbar.
To a nan makarantar muka zauna muna yi, muna yi, muna yi da ajina sosai, da ni da 'yan uwana, duk wanda muka sauka a lokacin. Kowa yana da aji.
To muna yi, muna yi. Allah ya ji ƙan shi ne nake cewa magabata ba za a manta da su ba.
Ƙwarai da gaske.
Akwai kakata, ita ce mahaifiyar mahaifiyata. Ma'arufiya ce wadda aka fi sani da cewa ana ce mata Hajiya Buwa.
Na'am.
Yawwa, ita Hajiya Buwa ita ta haifi babata. Don haka muna nan muna karantarwa a makarantar Madabo ɗin nan.
Na'am.
Sai ta zo gurin walidina. Ni ban ma sani ba. Ta zo ta ce ai shi take son gani.
Ya salam.
Kenan ya ce ai yana son bari ya sauko, ta ce a ai ita so take yi ya mata izini za ta zo saboda abin da ya kata muhimmi ne.
Ya Allah.
To dai irin abin mutan da da ganin girma haka ya zo suka yi magana, ta ce tana neman alfarma. Ya ce to ya ta me? Ta ce ina so ka bani saboda ni a gurinta sunan walidinta ne da ni. Dan babana take ce mu. Babanta Malam Ahmad. Ana ce mishi Malam Ahmad Gangaren. Sai ta ce tana so a bata ni in je in samu hadda Alƙur'ani.
Ya salam.
Abin ya yi nauyi sosai lokacin. Saboda muna yara idan muka yi laifi a gida sai a ce irin abin mutan da ba sa ba irin na yanzu ba da za su dinga yi wa 'ya'yansu kalamai marasa daɗi.
Subhanallah.
Abin da ake cewa in ka ƙara sai na kai ka ka yi lancika lancika, wai almajirci, wai lancika, wallahi tsoro nake ji a lokacin.
Allahu
To kuma sai aka zo aka ce ai gashi da Allah a bata ni tana so in je in hadda Alƙur'ani. To ya jinjina ya jinjina, to tunda da ganin girma tsakani. To haka haka walidina ya sa hale ya ce to hajiya gashi.
Ya salam.
Aka bayar muka tafi. To shine fa da muka tafi aka kai ni makarantar Sharif Ahmad Gabari. Yawwa, to shi makarantar, wato makarantar tana nan Gabari. Shi kuma gidan Sharif Ahmad ina nan a Zage bayan asibitin Murtala.
Na'am.
To haka sai mu zo nan makarantar Gabarin mu wuni. Tun muka yi sallah asuba akwai karatun da ake yi a gidan a masallaci. In aka yi karatu to naka da an idar za a to mu za mu zo makaranta mu yi shara, sai an cire tabarmi sama da ƙasa. Yi shara, in aka yi shara zamani irin na da sai mu gama sharan nan mu yi komai sai ka ga 8 ba ta yi ba.
Ya Allah.
Sai mun zauna mun jira sannan ɗalibai su zo sannan a ɗora karatu da mu. Sai muna ɗalibai sun zo to sannan za a zo a zauna a ɗan samu abin da aka samu a samu a karin kumallo.
A karin kumallo kenan.
To da aka yi karin kumallo wasa farin girki za a ci gaba da karatu. Lokacin da aka zo 11 aka tashi ɗalibai masu zuwa to mu kuma daga nan za a ƙara dasa sabon karatu. Allah ya ji kan malamin nan namu Sharif Ahmad, kullum muna tuna da shi saboda ya yi tsayin daka a kanmu wallahi. Sai yanzu muke ganin irin abubuwan da ya yi lokacin da yake yi, ko ya cewa muke ya takura mana. Saboda da in aka tashi ɗin nan to za a fara karatu. Sai 1:30 za a tashi a yi sallah azur kuma a ɗan ci abinci 2 da ɗan kaɗan kuma a koma karatun rana.
Ya salam.
Haka kuma za a tashi ba za a wannan ba sai 5:30 za a tashi sannan mu sai mu tafi can gidan. Saboda shi can gidansa a can muke kwana. Don haka muka je gidansa Zagi sai mu zo a nan za a kwana da akwai gurinmu haka muna da yawa a nan yanzu duk wanda muka zauna da su sun zama malamai, sun zama limamai, suna nan da yawa. Akwai wasu a ƙasar Hadeja, akwai wasu a Kila, akwai wasu gasu nan dai wallahi. To haka muka zauna. To daga nan shi Sharif Ahmad ɗin saboda su magabatan namu da shi akwai ganin girma da abin nan, to sai ya tattara mu mu bakwai. Sai ya dada mu gidansa. A soran gidansa muke yin karatu. Saboda lokacin yana ɗan fama da larura irin ta saboda ya yi shekaru. Sai ya dada mu soran gidansa, haka a nan muke zama mu yi karatu ba dare ba rana.
To har ma ina kafin mu ƙarasa, na ga mun ɗauko sabon bayani, kamar mun ɗan yi tuya mun mance da albasa.
To.
Ban ji ka ambaci maganar iyali ba.
To alhamdulillah ina da iyali, ina da mata guda ɗaya, ina da yara guda uku, biyu maza da akwai kuma ɗaya mace.
Ya salam, masha Allah.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Ina ga ka kai gaban da an kwashe ku ku bakwai, na san tafiya ta fara tafiya. Magana ce da za a yi na yanzu a tirke ku, a girka ku, a yi asalin karatu. Na san ƙila lokacin shekaru ya riga ya ƙara, a shekarun yarinta ya kau, yanzu an yi hankali, Sannan kuma gashi har ka fara ambata malamin yana da tsufa, misali shekaru sun ja. Ma'ana in dawo lokacin da ka fara karatu, musamman karatun Alƙur'ani, za ka iya tuna shekarun da ka fara karatu misali?
To wallahi abin da nake tunawa, shekarun da na fara karatu gaskiya zai wuya in tuna shi. Amma abin da na fi tunawa, ina tuna cewa 92 muna makarantar Madabo.
Ya salam.
Ina tuna wannan. Dan 94 a wannan shekarar na yi sauka Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Ya, amma tun da tasowanmu shekara 5, 7 muka fara karatun Alƙur'ani ake abu ɗaya. Makarantun can duk da na gaya maka haka aka je su. To na haka kuma aka ɗora har yanzu kuma akan wannan aiki.
Ya salam.
Dan ɗan bayanin da na manta in gaya maka, shi lokacin da aka ɗauke ni ita kakan nan ta zo Hajiya Buwa. Lokacin mun gama firamare za mu shiga sakandare. Na aka gaba ɗaya aka ta ce ita Alƙur'ani kurin take so sai na je na haddace Ƙur'ani. To wallahi haka aka tafi cikin taimakon Allah. Na tafi shi makarantar da na gaya maka ta Sharif Ahmad Gabari. Allah da na je 98, amma zuwa 2000 na yi hadda Alƙur'ani ta.
Masha Allah.
Saboda dama an yi sauka a can kuma karatu ya yi laushi tunda har ana taimakawa ana biya wa ɗalibai.
Ya salam.
Na haka ba a sami wani ɗan ƙalubale. Kawai ƙalubalen da aka samu guda ɗaya ne. Shi cin sauka da muka yi da White House muka yi sauka. Nan kuma da na zo zan hadda shi kuma ruwayatu Warsh. To da haka wannan ne ya ɗan bani wahala. Saboda juya abin lokaci guda.
Ƙwarai da gaske.
A zo a ce za a juya shi, to wannan ne ya ɗan ban wahala. Amma
To ina ga afwan, a daidai gaban nan an yi sauka, misali yanzu kuma kamar da ka faɗa Hafsu ne, ruwayar Hafs. Yanzu ka zo, shin a lokacin da ita Hajiya Buwa ta nuna kwaɗayinta da santa da a bata babanta ya zama babban mutum a rayuwa.
Haka aka yi, haka aka yi.
So a daidai wannan lokacin da ka karɓi wannan, za ka iya tunawa shin ya ka ji abin misali? Sannan kuma na san lokacin shekaru za ka iya tuno misali me ya faru, ba kaman lokacin da aka fara karatu ba, ya ka ji abin?
Ai lokacin da muka tafi makarantar nan da ta karɓe ni ta kai ni, ai kwana wuni kuka kurin nake.
Ya salam.
Saboda a gida mun saba duk wani abu na rayuwa muna da wanda suke mana.
Allahu Akbar.
Nan kuma na zo na tsinci kaina, dan ba na mantawa akwai wani zamani da aka yi a lokacin aka yi wahala, ake wahalar wutar lantarki. Dan lokacin muke zuwa daga gidan shi malamin aka fara ɗora min niƙa na masara.
Allahu Akbar.
Aka ce in tafi in kai. To ni na san ma yanda ake yi. Wallahi na ji abin wani gingiri, ina tafi ina kuka.
Subhanallah.
Dan har lokacin saboda irin da ƙuruciya sai na dinga jin cewa yanzu haka kurin ni dattijo wannan haka kurin ina gidanmu da ƴan uwana suna can suna yin karatuttuka, suna yin abubuwa. Ni yanzu gashi ashe alheri ne.
Ya salam.
Wallahi sai yanzu nake ganin cewa kullum wallahi da ita da malamin nan sai ne musu addu'a.
Allahu Akbar.
Saboda ba da ban su ba da abin da ake ciki yanzu da ba a zo shi ba.
Allahu Akbar.
Sun yi aiki sosai, amma dai an samu kai gaskiya tunda wata sabuwar rayuwa ce baka san da ita ba. Ka dawo, ka zo gida ka haɗu da mutane, muka haɗu da mutane kala kala. Ba za a ce irin tsangaya ce sosai da mutane kala kala haka muke, kowa a sama ne kamar nan yana da girma, kowa da ɗan inda zai ɗan sa ƴar tabarmarsa ka ɗan kwanta haka a tashi haka ake yi. Irin dai abubuwa da irin na rayuwa aka samu ƙalubale irin kamar su toilet haka, kaga abin wani iri haka. Ita kansa cimar ta zama ta sanja.
Ƙwarai da gaske.
To amma a lokacin kullum abin take faɗa cewa babana ka je kai karatun nan. Idan kai karatun nan ba abin da idan kana so ba zan maka ba.
Ya salam. Ya salam. Allahu Akbar.
Wallahi. Shi sa Allah gafarta mata ni karatun nan har Allah ya raba mu da ita ba mu taɓa wani abu wallahi in zo in ce Hajiya ina son abu kaza wallahi ba ta yi min ba.
Allahumma amin. Allahu Akbar.
Wallahi.
Ya salam. Masha Allah.
Wallahi duk abin da Hajiya ina son kaza ce to babana haka muka yi. Shi kuwa malamin lokacin da aka yi tsanani ya tsanani ba ma jin daɗin zama sai yake cewa wallahi Wannan abin da nake muku gata nake muku, wata ran ina ƙarƙashin ƙasa sai kun dinga yi min addu'a. Saboda zancen yana da yawa. Muna yin rubutu a allo. Idan muka rubuta, in aka yi gyara uku, sai ka wanke ka sanja sabo.
Ya Allah.
Haka ya dinga mana. Gyara uku ba, sai ka wanke, ka ƙara rubuta, rubuta ka sanja sabo. Idan sumuni ne haka za ka sanja. Kuma bayan ka haddace karatunka ka biya ya ji, sai ya baka carbinsa. Sai ya ce ka maimaita su 100.
Da carbin shi.
Ina gaya maka. Da carbin shi zai ce to gashi ka iya yanzu ka wannan, to ka haddace ba bata. Dama idan za ka fara biya ka zo ka ce ka haddace, sai ya ce to wannan mu bakwan da muke tare za a ce to ai shuru. Zai ce sharaɗin haddan nan da za ka yi babu maimai, wai irin ka maimaita aya babu shi, ba ɓatan wasali, ba kuskunda.
Ya salam. Ya salam.
Kuskunda irin kamar za ka faɗa abu
Kamar ɗan tuntuɓe hakan nan mutum ba mantawa ya yi ba, amma dai sai ya ga abin da yake.
babu shi. To babu wannan duk in kai guda ɗaya a ciki babu. Sannan kuma babu ka faɗa aya sai ka yi shuru, sannan daga ba a ko in kana yi to ka dinga yi, ba za ka yi shuru ba inda aya ta ɗauke ma.
Ya salam. Kenan akwai ada'i, karatu na kusa, muraja'a na kusa, mutum kawai kamar an danna kasa.
Ya ce kawai so yake ji kamar yadda aka tashe ka kana bacci a ce karanta Fatiha.
Ya salam.
Ai ba za ta yi wahala ba.
Ƙwarai da gaske.
To ya ce haka yake so. To duk abubuwan nan da yi, wallahi sai yanzu muke riska ashe wannan abin shine gata a lokacin.
Ya salam. Ya salam.
Saboda yanzu gashi mun shigo muna ta gani abubuwa, alhamdulillah ba a san za su zama haka ba. Ba a san za su zama haka ba. Don lokacin muna gidansa muna karatu, kullum addu'an mu Allah Ubangiji ya bamu. Akwai wani babur lokacin ana hayarsa a nan face office na Jakara.
Allah sarki.
To muna zuwa mu hau duk Alhamis. Wani ana ce mishi wai bara. A lokacin haka ake ce mishi bara. Irin yanzu na ga ana yin sa wani murɗa zura.
Yawwa, murɗa zura in ce a irin shekarun mu murɗa zura.
Yawwa. To a lokacin addu'an mu gani muke ma ya ma za Allah ya bamu wannan babur.
Ya salam, ya salam.
To amma kaga alhamdulillah albarkacin Alƙur'ani gashi yanzu alhamdulillah sai da yau Allah godiya.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Kafin mun ce ina ga a daidai gaban nan.
Na'am.
Kaman duk da gaba ce mai zaman kanta, amma ina son in ji misali shekara nawa daidai ka haddace Alƙur'ani in za ka iya tunawa.
A lokacin wani ina da shekara nawa?
Eh, kana da shekara nawa?
Lokacin da na haddace Alƙur'ani ina da kamar shekara 19.
Ya salam.
Eh, ina da shekara 19 dan ba na mantawa lokacin da ni sauka ina da shekara 11.
Ya salam. Allahu akbar.
Ni sauka. To da yake an yi karantar wannan aka yi abin na tsawon shekara 8 saboda bayan na yi sauka mun ci gaba da karantarwa kamar yadda na gaya maka a makarantar Khulafa'ur Rashidin Madabo, kuma muka dawo makarantar gaba. To a wannan yan lahazar dai shine, amma gundarin karatu da na je na hadda shekara 2 ne na haddace Alƙur'ani.
Allahu akbar. Kenan zan iya cewa irin tsarin da malam ya ce idan ka haddace a karan kan shi da kai ya karɓa, ka dawo ka karɓi carbi. Duka ku bakwan nan tsarin da kuka bi kenan?
Duk haka muka yi.
Ya salam.
Kuma duk muna nan yanzu kowanne idan ka ɗauko shi wallahi tallahi al'umma ne.
Allahu akbar.
Saboda wannan abin da ya mana, akwai mace guda ɗaya a cikin mu, jikarsa ce.
Allahu akbar.
Yau ita tana tsakar gida. Mu muna soro na ɗaya da na biyu, shi yana zama a soro na biyu. Daga shi sai tsakar gida. Mu kuma muna soro na farko da wani ɗan shago da yake duk irin abin mata ɗan gurin ba wani babba bane ɗan haka yake. Za mu kakkafe allunan mu a jikin bango muna karantawa.
Ya salam.
Amma idan za ka yi hadda to ita macen zai ce ta shigo inda yake.
Ya salam.
Mu kuma muna ji ai shiru. Rigarka idan ta motsi sai ka ji kamar wani ne kamar za a yi maka wani ɗan tuntuɓe nan ɗinka ka ji yana pat pat saboda tsoro.
Ya salam. Allahu akbar.
Amma haka aka yi karatun na shekara 2 muka zo na gaban Sharif Ahmad Gabari muka haddace Alƙur'ani. Amma saboda wannan ɗan tsaurin da ya sa mana, ba don haka ba ai kaga ba za a kai haka ba.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to amma yanzu gashi na ana ta haddace Alƙur'ani a shekara guda.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri. Duk da haka a bayananka ko in ce nasu masu kallo da sauraron mu in suka ganka za su ce kamar da ka taso musamman mai rasuwa Hajiya Buwa, Allah ya jikanta da rahama. Tun anan ka fara nuna kamar kana son karatun boko. Kenan ya ka haɗa karatun kai saukan farko misali wanda ake kira saukan zuƙo, sannan aka zo aka fara karantarwa shekara 11, aka shekara 8 misali ana Abu ɗaya ka kenan kusan shekara 19 misali, daidai lokacin da Ƙur'ani ya zauna tun da an karantar da shi. Ya ka haɗa karatuttukan boko da ƙila wasu karatuttukan na littattafai na addinin musulunci da haddan da ita Hajiya mai rasuwa ta ce tana son kai?
Wallahi to alhamdulillah, ka san lamari da Allah ne, Allah ne ke sahalewa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma su magabata Allah ya saka musu da alheri saboda duk abin da za su yi niyyar su kyakkyawa.
Allahumma amin. Ƙwarai da gaske. Ya Allah.
Ubangiji kuma kullum yana faɗa shi na cikin Alƙur'ani ba zai irgu ba. Duk mutumin da ya yi man yattaqi wa yasbir ko to inna Allah duk wanda ya tsaya yayi kyautata to Allah zai taimaka masa.
Ya salam.
Magabatan mu ba abin da mu ce musu sai Allah ya saka musu da alheri. Duk a cikin wannan shekarun da aka yi, wallahi haka Allah ya sahale.
Allahumma amin.
Lokacin aka gama firamare mun yi Sheikh Muhammad Rabiu firamare. To daga nan shine aka yi dogon zango aka tafi aka yi karatun nan. Sai bayan na dawo daga karatu saboda
Kenan daga firamare sai Hajiya ta ce a'a.
Ta ce a'a. Lokacin ba na mantawa muna ta murna za mu tafi Kano Capital a lokacin. Za a samu sakandare. Na ga ta ce ita a ai kawai ni dai ni kaɗai ita dai a bani a tafi.
A bata babanta.
To wannan abun ma ya ƙara rura ni saboda ina ganin kamar yanzu gashi duk 'yan uwa za a shiga kuma yanzu a zo a ce an abin nan.
Ya Allah. An baka baya misali.
To amma haka aka karɓa. To don haka sai da aka gama shi karatun Alƙur'anin nan sai kuma sai na dawo na yi kulliya. Tana nan ga ta nan opposite da SAS a nan ne secondary.
Salam. Ya salam.
To kuma daga nan shi ma aka ƙara ci gaba.
Masha Allah.
Daga nan na zo na shiga makarantar legal. A nan makarantar legal ne ɓangaren Quran science, a nan ne diploma. To kuma daga nan ake ta ci babaɗi a yi wannan, a yi wannan. Daidai gwargwado alhamdulillah.
Ya salam.
Ɗan abin da aka samu an samu.
Masha Allah.
Ba abin da za a ce wa Allah sai dai godiya.
To alhamdulillah. Duk da kan ɗan waiwayi yarinta kaɗan. Yayin da ka taso, shin ka yi irin yarintan nan misali ko baka taɓa ba karatu saboda an taso cikin shi duka sai ya sa gabaki ɗaya rayuwar da abokanan duk suka tafi can?
Ai gaba ɗaya ni tasowa ta saboda ni ne babba a gurin babata.
Ya salam, masha Allah.
Don haka gaba ɗaya wani wasa irin na yara ban yi shi ba. Saboda nanuƙar da mahaifiyata Allah ya gafarta mata.
Allahumma amin.
Yanda ta yi mun saboda sun samo tarbiyya su kawai nasu karatun Alƙur'ani kuma ba sa son nasu yi nesa da su. Saboda mun taso gidanmu gidan yawa ne. Tun haka ita da ta zo gaskiya sai ta matse ni. Hatta irin abin da ake yi irin na rayuwa na yau da gobe. Wallahi a gurinta na koyi girki saboda bana ko in na fito abin da mutanen unguwa saboda layi ne da mutane da waye sai su dinga ce min na mata na mata saboda kullum ina cikin gida bana fitowa.
Allahu akbar.
Mun fito sai da idan makaranta za mu je.
Ya salam.
Na haka in ita ce da girki ta bani magi je ka zuba irin wannan a nan na iya girki har yanzu gashi kuma ina ganin amfanin abu.
Allahu akbar.
Saboda lokacin gaba ɗaya ban samu wani lokaci wai da zan ce wai gashi wai na yi wasu shi sa har yanzu banda wasu mutane zan ce wannan wai abokai ne saboda ban saba ba.
Ya salam.
In na gama masu irin ko a ce ana hirar dare ko kana da wasu abokai wai wallahi sai in ta mamaki saboda ni gaba ɗaya ban taso da wannan ba kuma har yanzu ban da irin wannan a ce wai gashi ga wata majalisa kullum za ka je ko ga wata daba ko ga wasu mutane daidai gwargwado ana tare da mutane da soyayya.
Allahu akbar.
Kullum duk wanda ake tare da shi alhamdulillah Allah ya sahale mana su, su ma ya sahale mana su.
Masha Allah.
Na haka ana tare da soyayya amma babu wani gaskiya ban samu wani irin abin da ake samu irin na yaran nan na wasa ba.
Ya salam. To mu haɗa kafin lokaci mana halinsa.
Gaskiya.
Ka taso ga karatu kuma an gama burinka ya cika, ka ganka a sakandare da abin da ya kama da haka. To ya ka haɗa kuma karantarwa da ka taso da shi tun daga sauka ta farko da kai aka baka aji a wannan makarantu masu albarka guda biyu har zuwa lokacin da ka shiga makaranta, ya ka haɗa gwagwarmayan karantarwan da kuma karatun boko? Shin ya maka tsauri, ya maka nauyi ko ya abin yake?
Wallahi ya ɗan yi nauyi saboda a lokacin kana yin tun ana zuwa makarantar musamman makarantar ita gaba ita ce ta ƙarshe. Ana zuwa kullum kullum ya zama cewa abin ya ƙurace ba za ka iya zuwa kullum ba. Tunda a sati ana yi zuwa daga Asabar zuwa Laraba. To ana yi kaga wataran baka samu a taƙaice sai aka ɗauki Asabar da Lahadi.
Na'am.
Ya zama cewa shi ne za a je.
To wallahi Asabar da Lahadi ma ana tafiya sai ta gagara saboda zaruf ɗin rayuwa yayi yawa. Kullum abubuwa daga wannan kuma kaga alhamdulillahi mutum ba zai zauna ba sai yana kujiba kujiba ɗan abin da zai samu. Don haka wasu abubuwan da aka taso ana yin su ana da ƙuruciya ko da yalwan lokaci, lokacin ba nauyi a kai. To don haka sai ya zama cewa dole wannan abubuwan sai sun saraya. Musamman da aka taso shi walidin namu, Allah ya gafarta masa, ya taso, muka taso shi ma lokacin ban ina dab da an sa lokacin da za a yi saukata ta hadda. Allah ya ɗauke shi. Yau shekara 24 kenan. Don haka sai ya zama cewa wannan ƙarin nauyin ma tun daga shi ka samu ba walidi baya nan, da haka da 'yan uwa da ƙanne aka ƙara samu shi ma ka shiga wani gwagwarmayar ta rayuwa. To don haka gaskiya sai zama cewa da ƙarshe dai abubuwan gaskiya sai suka zama cewa dole sai dai kawai abin da ba a rasa ba.
Allah sarki. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Amma su kallon da sauran mu aka ce laifin daɗi ƙarewa, amma insha Allah wannan daɗin yana dab da dai ya ƙare, amma lokaci ya mana halinsa. Babu abin da ya rage sai godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan zama mai albarka. Allah muke roƙo ya amfanar da mu daga abin da muka ji daga malam, musamman godiya da jinjina gare shi, shi babban bakon namu da ya shigo shirin Alaramma Podcast, ba kowa ba ne face Alaramma Ahmad Tijjani Lawan Bako Mai Shinku, wanda aka fi sani da Malam Tijjani, wanda malami ne kuma mai karantarwa musamman a wannan makarantu da suka shahara kamar yadda kuka ji, a makarantar Khulafa'ur Rashidun Madabo da kuma Sharif Ahmad Gabari da kuma babban makarantar nan da ta shahara ƙwarai da gaske, ko in ce masallaci amma kuma kaman jami'a, balma kila tafi jami'a, wannan tsangaya ko makaranta na Sheikh Khalifa Isyaku Rabi'u. Allah muke roƙo ya mai da malam gida lafiya da shi da 'yan rakiyansa, Allahumma amin. Sai godiya da jinjina musamman ga shugabannin shirin, Dr. Musa, ko in ce Dr. Sani Musa Magawata da Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai shugaban gida gabaki ɗaya Dr. Habib Tijjani Tahir, da kuma shugaban da yake kula da ɓangaren injiniyancin duk abin da kuke kallo kuma kuke sauraro, Ammar Muhammad Suleiman, da kuma waɗanda suka taya mu kawo muku hotuna da sauti, Mustapha Abdullahi. Zan ce ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu da ke YouTube na AD Plus House. Kar ku manta idan kun ziyarci mu a duka waɗannan kafafe ko manhajoji, ku danna mana like da kuma subscribe. Allah muke roƙo ya datar da mu. A madadina da na gabatar, Usman Muhammad Alhassan, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Alaramma Podcast. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.